Ranar Juma'a 15 ga watan Janairu na shekara ta 1966 ta kasance wata baƙar rana a tarihin Najeriya, musamman ga al'ummar jihar Arewa. Domin kuwa a wannan rana ne aka kashe manyan jagororin siyasar Arewa kuma manyan jagororin siyasar Najeriya, irin su Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da irin su Firaministan Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, da kuma Firimiyan jihar Yamma ta Yarabawa Chief Samuel Ladoke Akintola, sai kuma manyan zakakuran sojojin Arewa irin su Brigadier Zakariya Mai Malari da Kanal Kur Muhammad. Kamar yadda masu bibiyar tarihi za su iya tunawa, wasu sojoji matasa 'yan ƙabilar Ibo, wanda mafi yawancinsu masu muƙamin mejo ne, ƙarƙashin jagorancin Mejo Nzegwu, wato Chukwuma Nzegwu, da kuma Mejo Emmanuel Ifeajuna, su ne suka jagoranci sauran ƙananan sojoji 'yan ƙabila da suka fito daga cikin Inyamurai ta Ibo domin ƙaddamar da juyin mulki. Shi Mejo Chukwuma Nzegwu ya jagoranci kifar da gwamnati a birnin Kaduna, inda ya kutsa har gidan gwamnati inda fadar mulki ta gwamnatin jihar Arewa take, kuma gida ga Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, inda shi wannan Mejo Chukwuma Nzegwu ya faɗa cikin gidan tare da wasu sojoji da makamai, suka kuma kashe Alhaji Ahmadu Bello. Shi kuma Mejo Emmanuel Ifeajuna ya jagoranci wasu matasan sojoji wanda yawancinsu 'yan ƙabilar Ibo ne, suka afka suka ɗauke Firaministan ƙasar Najeriya Alhaji Abubakar Tafawa Balewa tare da yin garkuwa da shi, suka kai shi wani daji suka kashe shi. Haka kuma a wannan yunkuri na kare waɗannan manyan 'yan siyasa, waɗannan sojoji 'yan ƙabilar Ibo sun kashe manyan sojojin Arewa irin su Kanal Zakariya Mai Malari da Kanal Kur Muhammad. Idan muka duba dalilin wannan juyin mulki, za mu ga cewa tun shekara ta 1960, lokacin da Najeriya ta samu 'yanci, siyasar Najeriya ta shiga tangal-tangal sakamakon rashin jituwa tsakanin manyan ƙabilun Najeriya, musamman ƙabilun Ibo, wanda suke ganin kamar mulki yana arewa, su kuma ba mulki a hannunsu. Don haka suka ƙullaci shugabannin mulki na Arewa, musamman manyan 'yan siyasar Arewa, kuma musamman Alhaji Ahmadu Bello, wanda suke ganin ya hana ruwa gudu a gurinsu. Suna ganin ya babbake komai, ya hana su rawar gabar hantsi. Don haka ƙabilanci ya motsa musu, kuma tun daga wannan lokaci suke ta shirye-shiryen yadda za su kawar da shi. To an yi rikice-rikice tun daga shekara ta 1960 ɗin, wanda suka haɗa da rikici na zaɓe da kuma rikici na ƙidayar jama'a wanda aka yi a shekara ta 1963. Waɗannan abubuwa da suka faffaru na ƙabilanci da matsalolin siyasa su suka haɗu kuma suka sa Inyamurai da sojojinsu suka ɗau mataki na kifar da gwamnatin farar hula ta wannan lokaci. Sai dai wasu suna ganin cewar matsalar Najeriya ta fara ne tun daga wannan lokaci da Inyamurai suka kifar da gwamnatin Najeriya ta farar hula, kuma tun daga wannan lokaci ƙabilanci ya kaka gida a tafiyar da harkokin Najeriya, musamman a harkokin siyasar Najeriya. Domin kuwa su waɗannan sojoji 'yan ƙabilar Ibo, bayan sun ƙaddamar da wannan juyin mulki, sun ɗauki mulkin sun damƙa shi ga jagoransu kuma babban soja a wannan lokaci, wato Major General Aguiyi Ironsi, wanda ake ganin shi ma ya fito da ƙabilar Ibo ne, don haka da sa hannunsa. Kuma an zargi ƙabilar ta Ibo ko kuma sojoji 'yan ƙabilar Ibo da suka ƙaddamar da juyin mulkin da cewar sun yi shi na bisa ƙabilanci. Babu wani ɗan siyasa da suka kashe da ya fito daga cikin Inyamurai. Mafi yawancin 'yan siyasar da aka kashe sun fito ne daga arewacin Najeriya, Sai wasu ƙalilan da suka fito daga yankin yamma na Yarabawa. To dai sai dai mu ce Allah ya ji kan mazan jiya irin su Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da irin su Alhaji Abubakar Tafawa Balewa,